وقد أفلح من تزكى.
Gaba dai.
وذكر اسم ربه فصلى.
Allah ya ce kada hakika aflaha ya ci nasara man tazakke wanda ya tsarkaka. Waye shi wanda ya tsarkaka? Wa zakara isma rabbihi. Wa zakara shine wanda ya ambaci isma sunan rabbihi mai renansa. Ya ambaci sunan Allah fasalle yayi sallah. Ya ambaci sunan Allah yayi addu'a. Sunan Allah ake ambata a kama addu'a a roƙi Allah. In ka ambaci sunan Allah sai ka kama addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, ka roƙi Allah. To na gama addu'a aka gama roƙon Allah, kuma addu'a kar a bayyana kar a ɓoye, tsaka tsaki game da makaranta aya ta 109 cikin sura ta 17. In an gama sai a durƙusa ruku'u kenan a yi sujjada. A ina? A inda Allah ya ce Annabi Ibrahim dama shi ya daga harshashin ginin a cikin izu na 27, izin ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, cikin suratul hajji sura ta 22 yadda aya ta 26 yace:
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah ya ce wa iz an yi lokacin da bawa ana muka saukar da Ibrahim da Annabi Ibrahim muka saukar da shi makanal baiti gurin ɗakin. Allah tushrik bi shay'a. Allah ya ce kada ka hada ni da kowa. Shirka laifi ce, Allah ya hana shirka. Wa dahir baiti ka tsarkake ɗaki na da ɗa'ifina ga masu ɗawafi wanda za su zo su kewaya. Mun je kuma mun yi ɗawafin. Wal qa'imina sai kuma masu tsayawa, war ruka'i da durƙusawa, masu yin durƙuso, a sujudi da yin sujada. Tsayawa da ruku'u da sujada. Tsayawa da ruku'u da sujada tun asalin ɗakin haka ake yi. Tsayuwa da ruku'u da sujada. Mu ga tamu dattijo ina uku ina biyu ina huɗu da huɗu da huɗu. Ba aya. Ba mu ce malamanka sun halakar da kai ba, amma mun ce ba a turbar tsira suka ɗora ka ba, saboda turbar da suka ɗora ka ba aya. Annabi Dawuda alayhi salamu shi ma haka yayi addu'a ya faɗi ya ruku a cikin suratu Dawuda alayhi salam, wato suratu Sad, sura ta 38 daidai kan aya ta 24 da yace wa zanna Dawudu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وكر راكعا
wa anab. Wa zanna Dawud, sai annabi Dauda ya yi zaton annama fatannahu cewa mun jarabce shi. Me yayi annabi Dauda? Fastaghfara rabbahu, sai ya roki gafara ta Allah da rinansa. Ya roki Allah gafara, kenan yayi addu'a. Bayan ya gama roƙon, wa karra sai ya faɗi. Faduwar kuma raki an yana mai durƙuso. Ya faɗi yana mai durƙuso. Ka ji ruku ashe sai ka je haƙar. In ka kama gwiwa baka je kar ba, ba ruku kai ba. Ka ran ƙofa dai. Amma na Allah wa karra ya faɗi har ƙasa raki an yana mai ruku. Ruku sai ka je ƙasa. Ka gurfa ne gwiwa ka ƙasa ka zube a ƙar. Wa anaba ya maida al'amarin zuwa ga Allah. Kaga shi ma tsayawa ya roƙi Allah, ya yi ruku'u ya maida al'amarin zuwa ga Allah. Sau nawa ya yi tsayuwar? Annabi Zakariya sau nawa ya yi tsayuwar? Duk annabawan duniya haka suke sallah. Shi kansa shugaban mu Annabi Muhammad alaihi salamu a cikin wancan izu na 51, izin Allahu la ilaha illahu, wato cikin suratul Nisa'i sura ta 4 daidai kan aya ta 101 da ita in kun yi tafiya.
وإذا كنت في
Ta samanta. Wa idza darabtum.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
To.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce wa iza idan darabtum kuka yi tafiya fi haka ne ko fil ardi a cikin ƙasa, in kun yi tafiya, Allah na gaya su Annabi alaihi salam yace in kun yi tafiya a cikin ƙasa, kaga wa iza darabtum antum kenan ku, in kun yi tafiya cikin ƙasa da Annabi ake, amma ana nufin da shi da al'ummarsa, da shi da sahabbai, in kun yi tafiya fil ardi a cikin ƙasa, to fa laysa bai zama to alaikum ku akan ku junahun bai zama to laifi ba an ta kasuru ku rage ku gajarta, kasuru gajartawa, abu mai tsawo a mai da shi gajere. Min salati ku gajarta addu'o'in ku, addu'ar ku yi ta a gajarta, kada a yi doguwar addu'a. In kintum in kuna tsoron an ya kuna kuma lazina kafaru, waɗanda suka kafirta za su fitine ku.
Kun yi tafiya kuna tsoron afkowar abokan gaba, sai ai addu'a gajeriya, kar a tsawaita. Innal kafirina, lalle su kafirai, kanu sun zama to lakum a gare ku aduwwan mubina, makiya ne Allah yake a bayyane, masu bayyana ke yin to.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة.
Allah yake wa iza, idan kunta fihim, kai annabi kunta, kaga wannan ya ce wa iza darabtum, ku jami'i ne, amma wa iza kunta, kai annabi, idan ka kasance fihim a cikin su, to fa aqamta lahu, fa aqamta, kai annabi ka tsaida lahum a gare su as-salata da sallah, ka tsaida musu da addu'a. To ya za a yi?
فلتقم طائفة منهم معك.
Da annabi ya san yadda zai yi, kawai da Allah ya ce kai mun sallah sai ishu, ba ya koya masa ba. Amma da akwai buƙatar a koya masa. Tun da annabawan da sun yi sallah, amma kafin zuwa annabi Muhammad an lalata sallar gaba ɗaya. A aya ta 59 a cikin suratu Maryam Allah ya ce fa kalafa min ba'di.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Fasawfa
فسوف يلقون غيا.
Bayan duk annabawa sun wuce, Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai suka maye gurbi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai mamaya gurbi suka maye gurbi na waɗancan annabawan. Aba'u salata, su waɗannan mamaya gurbin suka tozartar da sallah, suka lalata sallah. Wata ba'u shahawat, suka koma bin san zuciya, suka koma bin abin da zuciyarsu ta raya musu. Yadda Allah ya koyar da sallah suka canja, ba haka suke yi ba, suka koma bin san zuciya. Allah ya ce fa saufa, da saniyal ƙauna gayya, za su haɗu da wata irin azaba. To ashe an lalata sallah bayan annabawa sun wuce kafin zuwan Annabi Muhammad alaihi salam. To saboda haka akwai buƙatar Allah ya koya wa Annabi Muhammad ya yi sallah. Sai ce fa aqamta lahum salata, ka tsaida musu da sallah. Fal taqum, ta tsaya, ta'ifatu, wani ɓangare, minhum, daga gare su, su zo su tsaya ma aka tare da kai, za su zo su tsaya tare da annabi.
وليأخذوا أسلحتهم.
Idan suka zo, wal ya'kuzu, sai su riƙe, inji Allah. Me za su riƙe? Aslihatahum. Sai su riƙe makamansu. Su da za su zo su tsaya tare da kai su riƙe makamansu. Kaga a nan annabi ba zai riƙe makami ba. Da sai a ce wal ta'kuzu aslihatakum inda hadda shi. Amma ce wal ya'kuzu aslihatahum, su riƙe makamansu. To
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم.
Suna tsaye tare da kai annabi, sai Allah ya ce fa iza sajadu, su da ke tare da kai din, fa iza, idan sajadu, suka yi sujada, to fa yakunu min wara'ikum, sai su koma bayan ku. Kaga wannan ƙungiya ta farko da ta tsaya tare da annabi, shi annabin na tsaye bai sujada ba. Dan da yayi ta ra'ayi fa iza sajadtum, in kuka sujada har da kai kenan. Amma ce fa iza, idan sajadu, su da ke tsaye tare da kai in suka yi sujada. Kai, kuna mana surutu ba. Kai kai, fa iza, yayin da sajadu suka yi sujada, sai Allah ya ce fali yakunu, su da suka yi sujada sai su koma min wara'ikum, bayan ku. Dan Allah, tsayuwa nawa suka yi mutanen farkon nan? Sujada nawa suka yi dan Allah?
Sujada ɗaya.
Kuma ko ba dan Allah ba, dole ka ce ɗaya aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ku nemi malaman da suke cewa ba haka ba, a ja musu baƙin guda guda su fassara.
Ai kasan gwami ake yi.
Wa iza, idan kunta, annabi ka kasance, fihim, a cikinsu, fa aqamta, ka tsayar, lahum, a gare su, as-salata, addu'a, faltaqum, ta tsaya, ta'ifatu, wani yanki, minhum, daga gare su, ma'aka, tare da kai.
Na'am. Dalla dalla.
Wal yakuzu, su riƙe, aslihatahum, makamansu. Fa'iza, idan sajadu, suka yi sujada, falyakunu, sai su koma, min wara'ikum, daga bayanku. Tsayuwa nawa suka yi?
Tsayuwa ɗaya.
Sujada nawa suka yi?
Sujada ɗaya. Kuma ga sun koma ba shi mai ba su waje.
Waltati, Allah ya ce sai ta taho, ji gaba mu je.
Waltati ta'ifatu nukuri lam yusallu.
Wal ci gaba, ci gaba.
Falyusallu ma aka wa yakudu yidrahum wa aslihatahum.
Waltati, Allah ya ce sai ta taho, da'ifatu nukure.
Na'am.
Ɗaya rundunar ta daban sai ta taho, in ji Allah, sai ya ce lam yusallu, waɗanda ba su Waɗanda ba su Kenan waɗancan na farko Raka nawa?
sallah ba. sallah ba, malam. Su ne suke sallah. Ɗaya da sujada.
Tsayuwa nawa?
Tsayuwa ɗaya, sujada.
Sujada.
Nawa? Yanzu a nan akwai san zuciya dan Allah? In ji Allah ya ce ɗa'ifatun ukura, ɗaya rundunar wadda lam yusallu, su kan ba su yi sallah ba, ashe waɗancan sun yi sallah. To in suka zo waɗannan yanzu, tunda an koya wa annabi yadda za a yi sallah, sai ce to falli sallu ma aka, sai su sallah tare da kai. Yanzu ne annabi zai za zo su tsaya su addu'a tare su yi yadda waɗancan suka yi. Annabi ya yi tsayuwa nawa? Sujada nawa? Rundunar farko tsayuwa nawa ta yi? Sujada nawa? Runduna ta biyu tsayuwa nawa ta yi? Sujada nawa ta yi? To wannan shine addinin duk annabawa a cikin Qur'ani.
Duka.
Wani malami ya ce in an yi sujada, malamin littafi ne, ya ce to kai ɗan Kala Kato, in an yi sujada kan ka ɗago, don ba inda Allah yake a ɗago. Kasa ɗin aka samu da jini ce, ta kaga wannan yana bai san Qur'ani ba. Kararrafa Allah ya ce fa iza sajadu
falyakunu min wara'ikum.
Yace fa iza sajadu, in sun yi sujada ba tsayawa za a yi ba a sujadance. Da an yi sujada to fale kurmi wara'ikum, Allah ya ce koma bayan. To Allah ga ta malam mai tambaya, saboda akwai manyan malaman mu suna nan suna jira na zaki karatu. Wannan ita ce sallah a Qur'ani kamar yadda ka tambaya, yaya sallah take a Qur'ani? Tsayuwa ce guda da sujada guda. Tsayuwa ce da ruku'u da sujada. A miƙe a ambaci sunan Allah, a addu'a ba tare da ɓoyewa ko bayyanawa ba, tsaka-tsaki. In an yi addu'ar a durƙusa a yi sujada a tashi a bar gurin. A Ƙur'ani.
Na'am.
Mai shakka a suratul Lan'ani, sura ta 6, daidai aya 38, Allah ya ce wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Au gare.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce wa ma min dabbatin, babu wata dabba fil ardi a doron ƙasa, ba wata dabba a nan duniya, duk duniya duk faɗinta ba a yi wata dabba ba, wala ɗa'irin, babu wani tsuntsu a duk duniyan nan wanda ya iru yake tashi bi janahihi da fuka-fukansa.
Na'am.
Allah ya ce illa face umamun, al'ummomi ne amsalukum irin. A daidai wannan gabar duk malaman duniya sun yarda a halittar da Allah ya yi ta dabbobi da tsuntsaye ya iya gwani ne, baya kuskure, ba wanda ya isa ci gyaransa, kuma babu wanda ya taya shi. Ko akwai?
Babu.
Duk duniya ta sallama wa Allah a nan farkon ayar. Halittu gaba ɗaya na duniya, dabbobi da tsuntsaye, an yarda Allah shi kaɗai ya yi su, ba wanda ya taya shi, kuma sannan ya yi daidai bai yi kuskure ba, kuma ba ci gyaransa ba.
Na'am.
An sallama wa Allah a nan, ba da abokin tarayya a nan.
Na'am.
Gaba kuma sai ce
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Allah ya ce ma farratsina, ba mai sakacin barin fil kitabi a cikin littafin nan min shay'in komai ba. Babu abin da Allah ya yi sakaci ya bashi. Ba wani abu da Allah ya bashi bai faɗa a cikin Qur'anin ba, babu shi. Duk abin da Allah yake so ya faɗa, duk abin da bai so ya faɗa, duk abin da yake so a yi din ya faɗi yadda za a yi.
Na'am.
Bayan ya faɗi yadda za a yi, ya faɗi lokacin da za a yi. Bayan ya faɗi lokacin, ya faɗi gurin da za a yi.
Na'am.
Ya faɗi dalilin da ya sa za a yi. Ya faɗi sakamakon wanda ya yi. Ya faɗi abin da zai wa wanda bai yi ba.
Na'am.
Ma farratsina, ba mai sakacin barin fil kitabi a wannan littafin min shay'in komai ba. Komai sai da Allah ya faɗe shi dalla dalla, wara wara, filla filla.
Kwarai da gaske.
To kai ka ce Qur'ani kuma kana raka'o'i, an tambaye ka ka ɓata rai. An yi malamin da yake duk wanda ya tambaye ku raka'o'in sallah kafiri ne, kan kuma saurare shi. Daga tambaya sai zama kafiri. Da sun ce muku ina raka'o'in sallah, wannan kafirai ne, ku fita batun. Da karfa karfa da banga banga da tsiya dole dole ne haka za a yi karfa karfa, a yi kurari, a yi ihu, ja mu je wai a mutu. Muka ta mu nutsatsu ne kuma yara ne mu, kada a rikita kwakwalwar mu, a bi mu a hankali don mu gane. Da Allah a yi mana hankali, mu muna so mu gane, a ja bakin guda guda don mu gane.
Yanzu akwai tambaya.
Sallah tsayuwa da sujada ce. Lokuta huɗu kuma.
Na.
Ehe.
Ba biyar ba.
Eh, ba biyar ba.
Na.
Domin lokutan a cikin sura ta 17, suratul Isra'i, daidai kan aya ta 79 ya ce:
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimis salata, ka tsaida sallah, liduluki shamsi, domin karkatar rana, ila ga sakin laili, zuwa ga dishin dare. In rana ta bar tsakiya ta karkata, kai sallah. An samu sallah ta rana.
Na.
Wa qur'an al-fajr, ka kuma tsayar da karatun alfijir.
Na.
In alfijir yake, to Allah ya yi dolanta wa masu imani da karatun Qur'ani, to shi ma ka tsaye da shi, ka riƙa karatun Qur'ani da alfijir, domin inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Karatun Qur'ani na alfijir ya zama abin shaidawa ne insha Allah. To an samu lokacin sallar rana. In mun koma kuma cikin izin wa ila Madyana akahu Shu'aiba, izu na 37 cikin suratu Hudin alaihi salam, sura ta 11, fara mana daga aya 112 da yake fastaqim.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Kai, mu koma daga aya ta 109, fala taku.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
haula, haka yake. Wa inna lamuwaffuhum.
وإنا لموفوهم
nasibahum ghayra man. Allah yake fala taku, annabi kar ka kasance fi miryatin, cikin shakka, cikin tantama ko ta baba. Karkai shakka mimma, dangane da abin da ya abudu ha'ula'i, waɗannan suke bautawa. Abin da waɗannan suke bautawa ɗin nan, karkai shakka cewa me ma ya abuduna, ba sa yin bauta illa sai kawai kama ya abu da aba'uhum, kamar yadda iyayensu suka riƙa yin bauta min qablu ada, ba kamar yadda Allah ya saukar ba ne. Su yadda suka ga iyaye da kakanni na yi, haka suke yi. Ina inda Allah yake babu. Kar ka taɓa yin shakka, waɗannan suna yin bauta, amma bautar da suke yi ba sa yin ta face sai dai illa kai dai kawai suna yi kamar yadda iyaye da kakanni na da suke yi, ba kamar yadda Allah ya saukar ba. Kaga shi nan ma'aikata ya fito
Na'am. Ƙwarai ka.
Wa inna, Allah ya ce kuma lalle mu lamuwafuhum.
لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Wa inna, kuma lalle mu, inji Allah, lamuwafuhum, lalle mu masu cika musu nasibahum, sakamakon su ne, ghaira manqusin, ba abin da za a tauyewa ba, ba na kasu ba nukusani, ba za a tauye ba, sai mun cika musu sakamakon su tab. To.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
To.
إنه بما تعملون خبير.
Ko kuma
بصير.
Mun tsallaka mun ji aya ta 112, waccan da makaranta ta 109 ce. Sai Allah ya ce fastaqim, annabi ka tsaya, ka daidaita, ka tsaya cak, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Shi shugaban annabi Muhammadu, yadda Allah ya umarce shi, to tsayawa yake cak a bisa umarnin Allah. Kenan babu daɗi, babu rage, ba ƙari ba rage. Shi a iya umarnin Allah yake tsayawa. Baya ba akaran bana ba ne, baya kazallaha, baya karambani, baya wuce gona da iri. Yadda Allah ya ce a iya nan yake tsayawa, abin da Allah yake shi yake gaya mutane. Sai Allah ya ce wa man taba ma'aka, da kai da waɗanda suka tuba tare da kai, ku tsaya bisa umarnin Allah kawai. Sai Allah ya ce wala ta ɗagau, kada ku ɗagawa, kada ku ƙetare iyaka. Kada Allah ya ce abu ɗaya ne ku ce biyu. Innahu, lalle Allah, bima ta'maluna, daga da duk abin da kuke aikatawa, Allah ya ce basiru, mai gani ne, yana jin ku, yana ganin ku. To.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Summa Allah ya ce wala tarkanu, kada ku karkata, ilal lazina, zuwa ga waɗanda zalamu, suka yi zalunci. In kun karkata kuka dakata a zalimai kuka bi su, Allah ya ce fata masa kumun nar, sai wuta ta shafe ku. Allah yana ga annabi Muhammadu da magoya bayan sa duka, wanda ba haka dukkan su.
Kada ku karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci. In kun haka fata masa kumun na sai wuta ta shafe ku. Wa malakum ba ku da min dunillahi in ba Allah ba min auliya a majibanta summa sannan la tunsaruna ba za a taimake ku ba. To ga gurin nan.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Yawwa.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Zalika.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata, kuma annabi ka tsayar da sallah da ra fa yin nahari gefa guda biyu na wuni, gefen wuni guda biyu, wuni na da gefe guda biyu, duka guda biyun ka tsaye da sallah.
نعم. نعم.
Ba cikin wuni aka ce ba. In kake sallar azahar ce da sallar la'asar, dan uwa, da azahar da la'asar ba gefen wuni ba ne, wannan a cikin wuni suke. Tsakiya ma ko da jiyo. Allah yake a gefe guda biyu na wuni. Gefen wuni na farko alfijir ya keto amma rana bata kullo ba, kaga ka fita daga dare amma baka shigo cikin yini ba, amma a gefen sa kake.
نعم.
Gefe na biyu rana ta faɗi, duhun dare bai yi ba, ba a shiga dare ba, ka fita daga yini amma baka shiga dare ba, nan ma gefen yini ne.
نعم.
Gaba guda biyu ta wuni, gaba gefe, sallar asubahi kenan, sallar alfijir da sallar magariba, sallar faduwar rana.
نعم.
Allah ce kai sallah a waɗannan gurare guda biyu. Mun samu sallah uku.
نعم.
Sai ce wa zulafan min al-layli, da kuma wani yanki na kusa min al-layli cikin dare.
من الليل.
In dare ya shigo yanki na kusa, to ai sallah nan ma sallar isha. Karara ma ya kira ta sallar isha a cikin suratul nuri, sura ta 24, daidai aya ta 58, ya lazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم
ثلاث مرات
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد
صلاة العشاء. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, ya kuma su imani.
نعم.
Sai ce liyan sa'adinku su nemi izinin ku allazina waɗanda malakat aymanukum daman ku ta mallaka, wallazina da su da waɗanda lam yablughul hulma ba su isa mafarki ba, minkum daga cikin ku salasa marrati lokuta uku su nemi izini. Na farko sai Allah ke min qabli salatil fajr, kafin sallar alfijir, kaga ta fito da sunanta makarara.
نعم.
Ɗaya daga cikin waɗancan ɗarafayin da heri salatul fajr.
نعم.
Yace wa hir taba'una thiyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke cire tufafinku saboda zafin garjin rana. Sai ce wa min ba'di salatil isha, da kuma bayan sallar isha, sallar cin abincin dare.
نعم.
Mun samu lokutan sallah nawa?
Hudu kenan.
Hudu kenan. In an samu ta biyar din muna jira daga nan zuwa safe, ko daga nan zuwa rana ita yau, ko daga nan zuwa watan gobe, ko daga nan zuwa baɗi ko baɗin baɗaɗa, da an samu za mu bin Allah ya. Amma nan zuwa nan iya inda magani kenan. Wannan ita ce sallah. Allah ya taimaki malam mai tambaya, Allah ta'ala ya sa mu dace. Tambayar sa ta gaba malamin ya ce ina tambaya game da yadda sallah take a Qur'ani. O mun sa wannan. Yace ta uku, shin menene matsayin wanda ya ƙibin abin da aya ta ce? Aya ta ce ai abu ya ƙibi, kaga ya ƙaryata kenan. Amma bari mu karanta da aya. Sai mu je cikin suratul kahfi, wato sura ta 18 a cikin Alƙur'ani, cikin izin ƙala, izu na 30.
نعم.
Allah ya ce qul hal nabiyukum
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Aya ta 106. Allah ya ce qul, ya annabi ka gaya musu, hal shin nabiyukum in ba ku labari bil aksarina dangane da banfiya asara, wanda suka fi kowa asara a amala dangane da ayyukansu. Allah ba mu labarin su.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم
Yuhsinuna sun'a. Allah ta'ala yake allazina su ne waɗanda dhalla sa'ayhum, ayyukan da suka yi gaba ɗaya ya ɓace ya lalace, fil hayati duniya, tun a nan gidan duniya. Sun yi ayyukan amma ayyukan duk sun lalace tun a nan duniya. Amma da ayyukan nasu suka lalace, wa hum alhalin su ya hasibuna suna ta zato, suna ɗauka, suna ƙaddarawa, suna hange, suna tunani, suna sa rai, suna ganin Wai mai yiwuwa wataƙila yiwuwa take yi. Annahum, cewa lalle su, yuhsinuna sun'a, suna kyautata aiki. Gani suke aikin da suke daidai ne, mu ne ba mu iya ba, nasu ne daidai. Allah yake to waɗannan su ne wanda suka fi kowa asara, amma gaba sai ce me? Eh, haka haka.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت